Da masaniya akan daga ina ɗaya daga cikin tsofaffin al'ummomin duniya suka samo asali? Yahudawa al'umma ce mai tarihin da ya zarce dubban shekaru. Tarihinsu yana da alaƙa kai tsaye da manyan abubuwan da suka faru a Gabas ta Tsakiya har ma da tarihin ɗan adam baki ɗaya. Kalmar Yahudi ta samo asali ne daga kalmar Yahuda, wanda guda ne daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub alaihi salam, wanda ake kira Isra'ilu. A cikin tarihin Isra'ila, Yahuda ya kasance ɗaya daga cikin manyan kakanni na ƙabilun Isra'ila 12. Daga baya, sunan Yahuda ya zama suna da ake amfani da shi domin kiran mutanen da suka fito daga wannan ƙabila. A harshen Hausa, ana amfani da kalmar Yahudi ne domin nufin mutum ɗaya daga cikin wannan al'umma, yayin da kalmar Yahudawa ke nufin jama'a ko kuma al'umma gaba ɗaya. A mahangar addini, asalin Yahudawa yana komawa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda aka yi masa alƙawarin cewa zuriyarsa za ta zama al'umma mai girma a doron ƙasa. Daga gare shi ne aka samu Annabi Ishaq alaihi salam, sannan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda ya zama tushen Bani Isra'ila. Masana tarihi suna ganin cewa Yahudawa sun samo asali ne daga al'ummar Kan'ana, wanda suka zauna a Gabas ta Tsakiya tun a zamanin baya. A tsawon tarihi, Yahudawa sun taka muhimmiyar rawa a duniya, musamman a fannin addini. Yahudanci yana da alaƙa sosai da addinan Kiristanci da kuma Musulunci. A Turance, dukansu guda ukun ana kiransu da Abrahamic religion, wato addinan Annabi Ibrahim. Baya ga addini, Yahudawa sun taka muhimmiyar rawa a fannoni da dama na rayuwar ɗan adam. A tsawon tarihi, sun ba da gudunmawa mai yawa a fannin ilimin falsafa, kimiyya, fasaha da kuma kasuwanci. A yau, Yahudawa yawansu sun kai kimanin miliyan 15 zuwa 20 a duniya. Mafi yawan suna zaune ne a Isra'ila da kuma Amurka, yayin da wasu suka warwatsa a sassa daban-daban na duniya. Duk inda suke, suna ƙoƙarin daidaita tsakanin rayuwar zamani da kuma kiyaye al'adunsu na gargajiya. Tarihin Yahudawa labari ne na ƙaura, yaƙe-yaƙe, gwagwarmaya, juriya da kuma tsayuwa tsayin daka wajen kare asalinsu. Kuma wannan ne ya sa suka kasance ɗaya daga cikin al'ummomin da suka fi tasiri a tarihin ɗan adam. A bisa tarihi, Yahudawa sun fuskanci ƙalubale da dama, kama daga kan zamanin Fir'auna har zuwa kan Hitler na Jamus da kuma wahalhalu daban-daban da suka biyo baya. A cikin ƙarni na 20, duniya ta shaida ɗaya daga cikin mafi munin kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa, wanda aka fi sani da Holocaust, a ƙarƙashin mulkin Adolf Hitler da kuma jam'iyyarsa ta Nazi a ƙasar Jamus. An kashe Yahudawa sama da miliyan 6 cikin azaba mai tsanani. Wannan al'amari ya girgiza duniya baki ɗaya. Bayan wannan, ƙirƙirar ƙasar Isra'ila a shekarar 1948 ta zama wata muhimmiyar nasara ga Yahudawa, kasancewarsa wuri ne da suke kallo a matsayin mahaifarsu ta tarihi. Sai dai hakan ya haifar da rikice-rikice masu tsanani da Falasɗinawa, inda al'ummomin biyu ke taƙaddama a kan ƙasa, iko da kuma 'yancin kai. Tun daga lokacin, yankin Gabas ta Tsakiya ya kasance cikin tashin hankali. An yi yaƙe-yaƙe da dama, ciki har da wanda ake kira da Six Day War, inda Isra'ila ta fafata da ƙasashe bakwai na Larabawa kuma ta samu nasara a kansu. Wani lamari da ya sauya taswirar siyasar yankin gaba ɗaya, kuma ya jefa Larabawan Falasɗina har ma da wani sashe na Lebanon a cikin mawuyacin hali da kuma ƙuncin mamayar Isra'ila da yankin ya kawo musu. A yau, yankin Gabas ta Tsakiya na fama da matsalar tsaro, rikice-rikice, kashe-kashe da kuma ƙalubale da dama, wanda za a iya danganta shi da tun lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya a zamanta na 29 ga watan Nuwamban 1947 ta raba ƙasar Falasɗinu, inda ta ba wa Yahudawa nasu tsagin. Tarihin Yahudawa ba kawai labarin wata al'umma ba ne, labari ne na gwagwarmaya, juriya, ƙarfin zuciya da kuma ƙoƙarin fuskantar rayuwa mai cike da ƙalubale.
Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.
Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.